Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Cikin wannan sako za ku ji kotu ta tura jarumin TikTok Abubakar Kilina gidan gyara hali kan shigar daudu da yada kalaman basa a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata babban kotun jihar Kano ta bayar da umarnin tsarewa jarumin TikTok kuma dan wasan Kannywood Abubakar Kilina a gidan gyara hali bisa zargin shiga tufafin 'yan daudu da kuma furta kalaman basa a cikin wani bidiyo da ya wallafa a dandalin sada zumunta. Arewa Update ta rawaito cewa an gurfanar da Kilina ne a gaban kotu a kotun No Land da ke jihar Kano a ranar Talata bayan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta shigar da kara a kansa. Lauyan gwamnati Barista Garzali Mai Gari Bichi shine ya karanta masa tuhume-tuhumen da ake masa, ciki har da cin mutuncin al'ada da addini da kuma tayar da hankalin jama'a ta hanyar wallafa bidiyo da ya saɓawa tarbiyya. Rahotanni sun nuna cewa Kilina ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi. Alkalin kotun Hajiya Halima Wali ta ɗage saurari karan zuwa ranar 17 ga watan Yuni na 2025 tare da bayar da umarni a ci gaba da tsare wadda ake zargi a gidan gyara hali har zuwa lokacin da za a ci gaba da shari'ar. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.